Bismillahir Rahmanir Rahim.
Barin bakin ciki ma a zuciya.
Buɗi kashi na 10. Tare suka yi sallah, suka yi karatu Alƙur'ani. Bayan sun gama kuma Buɗi ta ce, "Ya Sayid, ka buɗe min ƙofa in je in gaida Ummi." Buɗi kenan. Baki gaishe da ni mijinki ba, amma kuma za ki je gaida Ummi. Tashi ya nufi gado ya zauna kuma a gefe ta miƙe. Ita ma ta zo kuma gabansa ta ce, "Ina kwana ya Sayid?" Hannunta ya kama ya zaunar da ita gefensa ya ce, "Ki bar gaisuwar dai tunda baki yi niyya ba. Yau kwana nawa rabanki da ki gaishe ni?" A hankali ta ce, "To ya Sayid, kai ne fa ka daina ma kula ni. Ai cikin kwanakin ma duka." Oh to, ina gani kuma wani zai ƙwace min ke, ba dole na shiga wani hali ba. Cikin mamaki ta kalle sa, "Me kace ya Sayid?" Tunda dai baki ji ba to ya wuce. Dariya ta yi ta ce, To ya Sayid, ka buɗe mai in fita please." "A'a, ba za ki je ba, ko ba za ki je ko ina ba, mu yi bacci tukunna." Ido ta zaro, "Bacci fa kace?" "Yes, bacci." Ya kamo ta za ta yi mai gardama kuma ya kwantar da ita bisa ya kuma kwanta ta fara mita a zuciyarta, kai Beauty dai ta fiye mita. Kanta ya fara shafawa kamar wata baby domin so yake ta yi baccin. Ita kuma jin yadda sai ɗin yake mata yasa ta rufe idanunta kamar ta yi baccin. Can kuma ta ce, "Kalli ni kam ya Sayyid, I'm not feeling sleeping." Jin shiru ya sa Buɗe ɗin juyowa domin kallon face ɗinsa. Gani ta kamar ya yi bacci, hakan ya bata damar miƙewa direct wajen da take tsammanin keys ɗin suke ta nufa. Cikin sa'a kam ta samu nasarar ɗauka. "Hani, kina jin yadda muka yi da guy ɗin nan?" "To Fina, ki yi haƙuri mana, ya kamata fa ku nutsu ku samu solution ɗin problem ɗinku." "To ya zan yi Hani?" "Kiran sa fa zaki a waya sai ku tattauna. Kina ganin hakan yayi?" "Ƙwarai kuwa, ki gwada mana." Amincewa ta yi ta ɗauko phone ɗinta, amma ina, ashe ma bata da contact ɗinsa. "Oh shit, Hani, bani da wani, bani da." Katse maganar ta yi domin shigowar momi mahaifiyar tata ya sa suka yi shiru. Zama ta yi kusa da Hani ɗin tana kallon su, cikin kuma raunaniyar murya ta ce, "Fina, sai dai ki yi haƙuri domin kan bani da yanda na iya. Dadinki bayan da ban yi da shi ba akan auren nan ma, amma ya ƙi. Harkan yana kuma shirin ma ɓata min nawa auren. Ke ‘yata ce, ba zan so wani abu kuma ya miki, ba na son wani abu ya dame ki. Ba kin ga dadinki idan kuma ya yanke abu to baya kuma taɓa janyewa. Kuma ni ma na yi tunanin aurenki shine darajarki. Saboda haka kar na ji wani abu a tsakankaninki da mijinki. Kuma dan Allah ko da ya miki wani abu ki yi haƙuri ki daure, kar ki sake ki ce wai za ki kawo ƙararsa, domin mu iyayenki ne kuma za mu riƙe shi a zuciya. Baccin ke kuma daga baya ku shirya abinku." Kuka kawai kawai Fina ɗin take yi har momin ta gama faɗa mata duk abin da za ta faɗa. Kana ta ce Hani ta shirya ta domin yanzu za a kai ta gidanta. Kuka sosai take yi. Hani kam ta ce, "Fina, jikina fa yayi sanyi domin wallahi duk abin da momi ke faɗa gaskiya ne. Babu mai auren mijin wata kamar yadda kuma babu mai auren matar wani. Dan Allah a yanzu ki aje dukkanin makaman yaƙin ki, ki tafi gidan mijinki da kyakkyawar zuciya. Ya Allah ka azurta mu da ƙawar kirki kamar yadda ka azurta mu da iyayen kirki. Ubangiji ka azurta mu da 'ya'yan kirki, ka ba mu iko kuma da daman yi masu biyayya. Amarya kin sha ƙamshi." Ni kam karki min magana. Ikon Allah, me kuma na yi da har ma ba a buƙatar magana na?" Cewar Bintu da ke tsokanar Buɗi. "Ummu, ina kwana?" Murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau Beauty, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau Ummu. Ina Sayyid ɗin, bai tashi ba ne?" Sun koyar da kai ta yi don ta ji kunya ma. Ummu ta murmushi cikin kulawa ta ce, "Yaushe ne za ku fara exam?" Ta ce, "Ummu, Monday ne." "Oh, this coming Monday." "Eh, insha Allahu. To Allah ya nuna mana." "Amin Ummu." Bintu ce ta ce, "Ye, ashe dai Beauty ta girma, ta kusa gama secondary." A hankali ta ce, "Na yi aure ma bare gama secondary." "Oh, me kika ce?" "No, I did not say anything." Dariya ta, yarinya kenan. Bintu da Buɗi kam suna kicin, Ummu kuma ta sa su aiki, gashi kuma an kusa kiran magariba. Buɗu ta ce, Shine kuma jiya kika rufe min ƙofa ko? To yau ina nan ba inda zani." "He yarinya, dole ne na rufe ƙofa mana kafin ki min kuka yanda kuma kika zauna kina mana ran aurenki." "Ni yaya Sayi nake so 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 so." Ruwa ta ɗebo ta kuma watsa mata. "Kalli me haka, ko dai ba laifin ku ba ne, stage ɗinku ne.
Stage ɗinku ne yanzu. Sayid ne ya yi magana cikin sauri suka kuma juya lokacin da kuma suka haɗa ido da Buɗi ɗin. Ya kashe mata ido ɗaya tare da signal. Wai kar dai yaya Sayid ya ji abin da muke cewa. Wayyo Bintu. Cikin sauri ta shige ta fita zuwa ɗaki tana mai jin kuma haushin Bintu ɗin. An kai amarya gidan su Ahmad ɗin domin a nan aka ware apartment ɗaya da zai kai da aka yi mata jere. Mama Ahmad sai farin ciki take ta kuma tarbe su da kyau. Yau kai amarya kuma sun ‘yan kai amarya sun watse. Hani ta yi wa ƙawarta faɗa sosai kafin ta tafi. Shiru shiru ango bai shigo ba. Fina da ƙirjinta yake ta bugawa. Ta kalli agogo ta ga har ƙarfe 1 na dare ta yi. Cikin tsoro ta shiga toilet ta wanka ta zo ta kwanta. Ke amarya, ango yana kiranki. Bintu, wallahi ba na son wannan abin da kike mani. To ke kika kuma sani, bari dai na turo shi tunda dai kin ki zuwa. Bata kula Bintu ɗin ba, ta juyar da kanta domin bacci take ji sosai. Sama ta ji an yi da ita za ta yi ihu kuma ta ji. Sai ne ya ce a hankali, wato ni kike cewa ba kya son damuwa ko? Magana take son yi amma kuma bai ba ta damar hakan ba saboda hannunsa kan bakinta har kuma a lokacin. Ganin irin rikon da ya mata ne ya sa ta daina mutsu-mutsu ta zuba mishi fararen idanunta. Shi ma idan ya zuba mata, nan suka shiga kallon juna. So slowly voice ya ce mata, kin yi kuka ba saboda kina son aure na. Kin yi kuka ba saboda kina son aure na. Murmushi ya sakar mata, wato dama ana so na ko? Yaushe yarinyar nan ta kware min ne? Wayo ni ɗin nan dan gata ne ashe. Da yanzu ba a aura miki ni ba me zai faru? Cikin jin kunya ta ce, duk na yi ne saboda ba na son aure. Yarinya, say the truth and shame the devil. Allah kuwa yaya bai bari ka ta ƙara ba, ya ɗauki hannu akan bakinta tare da cewa, it is okay. Sassauta rukon da ya mata ya kuma ɗago ta ta zauna a gefen a okay, ya zauna da ita akan gefen gadon, bai kuma cewa komai ba har ya kai ƙofa kuma ya juyo ce, ina jiran ki. Sai lokacin Buɗe ɗin ta samu ƙarfin gwiwar magana, ita kaɗan ta kuma fara surutu. Kai amma yaya Sadi ya dame ni wallahi, komai na yi idan sa yana kaina, wai meye ma ya zamto kaddara ta, wai har da ma cewa wai yana ji na, ko a ina ma yake ji yake oke yana jira na, ko a ina ma yake jiran nawa oho. Kwanciya ta gyara abinta, bacci ko ya awon gaba da ita. Monday Buɗi suka fara exam, sosai take mai da hankali. A yanzu sosai take gudun sai domin kuwa takuratan da yake yi. Gashi tana matuƙar jin kunyar Ummu saboda yanda take son ganin su a tare. Shi ma Sayid ɗin busy yake yi domin shirin tafiyar su Saudiya kawai yake, don radda Buɗi ɗin ta gama washe gari za su wuce tare, don kuma ita kaɗai yake jira. Sai ke kai ta school ɗin wata kuma rana idan kuma ta yi saurin tafiya kuma to tana kuma fitowa za ta tashi za ta same shi a waje yana jiranta. Wai ke Buɗi, ba za ki ɗebi kaya da yawa ba ne? Cewar Bintu da ke haɗa Buɗi kayan tafiya. Ni kam ki rabu da ni. Haba, for the first time fa kenan za ki Saudiya. Ya kamata ki nuna musu ke matar Sayid Malik ce. Ummu da ke jin su ta ce, ki rabu da ita, ko a can ma Sayid ɗin sai ya saya mata kayan tunda dai akwai su wanda kuma suka fi ma na nan. Sayid ya shigo, Ummu ya dai, ina ta jiran Buɗi fa, ko riƙe ta kuma kun riƙe ta kar mu makara fa. Ka ji ka shi kamar wani garin za su bari. Ina ce gidan Amami ne za ku. Eh, da gidan tsohuwa da gidan su Faruk. Ke san kuma dole mu yi masu sallama ko? Eh haka ne. Eh haka ne kam. Bintu ta ce, ya Sayid in zo mu je tare? Kallonta ya yi, ki ci gaba dai da aikin ki. A lalle fa aikin fa ai na Buɗi ne. Sai na ajiye kuma haka zaki ce ko ba dan halin ki ba. Ki shirya mu tafi kowa sai da ki shirya mu tafi. Kowa sai da yayi dariya hatta ma ita mai maganar wato Buɗi. Da gidan tsohuwa suka fara sai tsiya take musu, wai shikenan Sayid kam ya koma ɗan Larabawa. Sun jima kafin suna hira kuma har Aliyu ma ya zo, ƙanin Sayid ɗin. Bintu ta ce, kai ya Aliyu, dama kana nan, wallahi har mantawa ma nake yi wai da kai. Wato tsohuwa ta mallake ka, mun daina maganin ka. To Ja'ira sai ki kuma. Ai Aliyu ɗan albarka ne, kullum yana nan yana mana hidima. O ki ce bawa kika mai da shi ne, cewar Bintu, lallai tsohuwan nan. Ke dan gidanku ba, Ki rufe min baki, wato kina so ki ɓoye laifinki ko? Ai auren ki zai zo ko kuma ko ƙafata ba za ki gani ba. Bintu ta ce, to dama bana buƙatar ki ai tsohuwa, lokacin aurenki da tsoho ai ni ma ban zo ba. Kai baki abin magana a ɗauki kunya. A haka kuma suka yi ta fafatawa da tsohuwa. Sai yadda Bintu ce bakinsa. Daga ƙarshe kuma 'yar tsohuwar nan ta yi musu nasiha har kuma da guntun hawayenta. Ko da suka fito Bintu sai dariya take, wai wai tsohuwa kenan. Gidan su Faruk ne next, a nan ne kuma ba su wani jima ba sun kuma gaida Hajiyar Faruk, sai kuma Faruk ɗin da suka ɗan yi taɗi da kuma Sayyid ɗin ba su dai wani ɓata lokaci ba ya rako su wajen mota suka yi sallama. Bintu sai wani sunkuyar da kai take yi kamar ba ita ta gama zuba yanzun nan ba a gidan tsohuwa. Gidan su Buɗi shine na ƙarshe domin za su ɗan daɗe a can, shi ya sanya suka fara da sauran. Twins sai murna suke yi, Aunty Beauty ta zo sosai. Hajiya Aminatu ta yi murnar ganin ɗiyar tata. A kawo wannan kuma a kawo wancan. Alhaji Abubakar kam ya zo shi ma sai hira ake yi, ga Inna Kulu ita ma. Duk abu kam ya yi matuƙar daɗi kamar kada a rabu. Sai ƙarfe 10 na dare ne tukunna suka yi sallama domin tafiya. Aminatu ta yi musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya kuma da buɗi ɗin ga buɗi wadda kuma har ya sa ta zubar da hawaye. Washe gari kowa ya hallara domin kuwa rakiyar buɗi ɗin da Sayid zuwa airport. Sosai buɗi take jin kewar gida. Sai a lokacin ne da aka fara kiran matafiyan ta fashe da kuka, Ummu ma kuka take yi. Haka dai Sayid ɗin ya kama hannunta ya riƙe suka wuce zuwa cikin jirgin. Ƙarfe 7 buɗi suka sauka Saudiya na rungume da kuma buɗi ɗin kamar wani zai ƙwace ta. Tuni Jaddu ɗin sun yi shirin tarba baƙi don kuma tun safe suke hidima da dokin ganin jikokin nasu tare da kuma amaryarsa. Direba ne ya ɗauke su zuwa gida. Buɗi sai bin gari take yi da kallo duk da cewar dare ne amma kamar rana. Ko ta ina haske ne mai ɗaukar hankali. Kyakkyawan tarba buɗi ta samu fiye da kuma Sayid ɗin. Ɗaki na musamman aka kai su. Gidan ya yi bala'in mata kyau. Yanayin kuma tsarinsa kuma ba wani girma ne sosai yake da shi ba. Tunda Buɗi ta shiga ɗakin ta samu kuma wata kujera da ke ciki ta zauna. Tana kallon Sayid ɗin da ke kuma ƙoƙarin rage kayan jikinsa. Ido ya kashe mata ya zo kuma har inda take zauna ya sa sannu ya cire mata takalmi. Sannan ya cire top ɗin da ke jikinta daga daga ta yi cak ta yi saurin limshe idanu don a gaskiya ta gaji kamar Sayid ya sani ba za ta iya yin komai ba. Gashi yunwa take ji sosai. Idanunta a rufe har ya cire mata kayanta ya ɗaura mata towel, hannu kuma ya sa domin ƙarasa cire sauran ta kuma riƙe hannun nasa. No yayi Sayid. A hankali ya ce, da su zaki wankan? Ƙasa ta yi da idanunta bai ce komai ba. Ya kama hannunta har cikin toilet ɗin, haɗa mata ruwa ya cikin kuma bathtub ɗin ya ma ida alamun da ya mata da alamu da ido da ta shiga ciki. Oh yayi Sayid, ka fita mana. Me yasa ya ina son na taya ki ne fa? Naga kuma kin gaji sosai. Thank you, ka je kawai zan iya. Are you sure? Yes, okay. Fita ya barta ko da ya fito kicin ya nufa. Ya ce su kawo abincin ɗaki don sun gaji ba za su iya fitowa cin abincin ba. Hakan kuwa aka yi, an kawo musu abinci har ɗaki. Ba jimawa Buɗi ta fito daga toilet ɗin. Sayid ya shiga. A gaban dressing mirror ta zauna ta shiga kuma ta shafa mai kafin ta buɗe kayan kuma tana duba wanne ne ya kamata ta saka a jikinta. Sai ya fito yana kuma kallonta sai kuma ya matsa kaɗan kayan ya matsa sai ya matsa kayan take yi. Har ya gama shirya Buɗi ɗin bata samu kayan da za ta saka ba. Matsowa ya ƙare wa kayan kallo, wani riga ne ya gani ya kai hannu ya ɗauka. Ya miƙa mata, ki saka wannan mana. Da idanu ta bi shi, wannan kuma? Eh, ki gwada. Ya maida kayan da ta fitar ya rufe ya kuma wuce ya ɗauki plate ya zuba abinci don shi ma yunwa yake ji saboda bai wani ci wani abu sosai a cikin jirgi ba. Ko da ta saka riga ita kanta ta ga ya mata kyau amma kuma cinyarta duk a waje. Gashi rigar ba wani hannun kirki ne gare ta ba. Haka da ta ƙarasa wajen Sayid ɗin da ke kai abinci bakinsa, wow, kin haɗu fa ‘yan mata. Murmushi ta yi tare da kuma zama a gefensa saboda ya tsira mata ido ne yasa ta ƙara matsawa kusa da shi ta manne da jikinsa.
Don hakan bai bashi damar kuma kallonta sosai ba. I'm feeling hungry. Girgiza kanta ta yi cikin sauri. A baki ya rinka bata abincin har sai da ma suka koshi tare. Kana kuma suka je suka yi brush. A wajen yin brush ɗin ne kuma. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Bismillah.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina.